Mu da kasancewa a cikin shirinmu na Mu Tantance. A yau ga mu cikin garin Lafiya a tsohuwar kasuwa. Sannan tambayar mu ta yau, shin bayan shekara 20 da aure za ka iya yadda bayan an je gwajin ƙwayar halitta aka samu duka 'ya'yan ba naka ba ne, to ya za ka yi? Ke ma kuma bayan kin san ba nashi ba ne, za ki iya yadda a je gwajin ƙwayar halitta? Mun gode, ku biyo mu cikin shirin domin jin ra'ayin jama'a.
Tantance.
Na farko dai akwai tashin hankali, sannan abu na biyu kuma akwai rikitarwa. Abu ne wanda baka tunanin ya faru sai aka ce gashi ya faru. Gaskiya akwai tashin hankali. Sai dai shawara na a nan, ba abu ne wanda ba zai iya kasancewa ba, abu ne wanda zai iya kasancewa, domin hali na rayuwa, ita matar takan iya yiwuwa ta bi wata hanya wadda kai baka sani ba. To sai dai shawara, su kansu matan su ji tsoron Allah.
A ba yanda zan yi ba, saboda ni na rige ni ne na san na haife su, kuma matan nawa ne, saboda na san killa gun gwadi na samu damuwa, amma yaran ba zan taɓa yadda ce ba yara na ne ba.
To kuma idan ka tabbatar gwajin daidai ne kuma yaran ba naka ba ne, yake nan zaka?
Saboda ba zan taɓa yadda gwajin daidai ne ba, saboda dalili abin da na believing da shi shine Allah na iya komi, saboda Allah na iya fidda mace ce a rayayye. To ban tana sai a gwadi ne kawai ba, kila na'urar nasu ma ba kyau ba, so ban sani ba, so ba ni da wani abun damuwa kai ba.
Eh, abu ne wanda ba zan ji daɗin shi ba, kuma ba zan taɓa manta shi a rayuwana ba har na bar duniya.
Ai abu na farko shine zan mai da al'amari na ga Allah. Na biyu kuma dole ne a yi bincike. Ba kawai daga lokacin da na ji abu ne kawai zan ɗau mataki ko in zo gida in ce na zarge ta lokaci ɗaya ko in kore ta ko mu yi ta wani al'amari wanda ba shi ne ba. Za mu sake zuwa mu ƙara gwaji, mu yi kaman gwaji da zuwa sau uku haka ko huɗu ko biyar. Ko dai inda ya sawwaƙa har muka samu tabbacin kan cewa eh, hakan ya kasance. To daga nan kuma ina gani sai mu je kotu. Kotu ne za ta iya ba da hukunci. Eh, ba zan da hukunci da a hannuna ba. To ni ina gani shine dai abin da zan iya yi.
Hai, gaskiya ban iya, saboda so lokacin da aka mana bikin, sai da muka je asibiti aka mata test, aka ga ba wani alamar wani wanne taɓa wani amfani da ita ko kuma haka ya so ne yadda ba. Kuma daga ƙarshe da aka je kuma a ce wani ka halitta ba na ba ne, gaskiya so gaskiya ban taɓa yadda ba, saboda duk inda za a je ne zan iya neman mataki, in je neman mataki na.
Zan yi dan juna ba, domin na san ce na gidan miji, ba zan iya je waje na je na yi wani abu daban a waje ba.
To amma kin san ba nashi ba ne, zaki yadda ya je bayan kin san maybe in ya dawo zai ɗauki mataki?
In dai na san ce ba nashi ba, ba zan iya dan je ba, domin zai zama mu damuwa a gida.
Seriously, ba zan iya yarda ba, because duk wannan abun irin sirri ne ya kamata ya zama within you, but in kin je kin fallasa kanki, kin ga duniya gaba ɗaya sun sani, and you know within yourself ba yaran shi ba ne, so it's better ki gaya mishi gaskiya tun ma kafin ku je gurin.
Zan yadda a je gwajin kwayan halitta, amma saboda abu ɗaya, kan na je na sadar Ubangiji na. Amma fa 'ya'yan su yafe ni, mijina kuma ya sake yafe ni. Na yi wannan domin na nema tuba tun a nan a wurin Ubangiji. Amma kuma 'ya'yan su sani cewa aure ya bashi su riƙe shi matsayin uba, wancan ba shi na ubansu ba, dan bai san cin su ba, bai san shan su ba. Dan Allah maza a yafe mu, sai an jima.
To za ka ji ba daɗi. Kuma da dalili ana samun, amma ita mamarsu ita sani ko in ba nawa ba ne.
Tantance.